Hukumar Hajjin ƙasar Ghana ta daɗe tana gargaɗi ga masu bin jiragen yawo suna zuwa gudanar da aikin hajji.
Idan za ka yi aikin haji, ka bi hanyar da aka shimfida ma kowaye musulmi a cikin wannan kasa. Ba shi ka je ka bi bango ba kamar ka dangare wai kai za ka yi sata ka shiga ka je aikin haji. Wannan ba hanya daidai ba ne.
Ina duban da ake cewa jirgin yawo, jirgin yawon nan, in mutum ya zo da visiting visa za a samu haji a yi kamar yadda kowa yake haji. Ni samani na ke na da na kai a Maka. Farkon da muka kai Madina ma, shiganmu da Maka mun wahala sosai sosai before muka shiga cikin Maka. Wasu sun bi Jida, wasu sun bi Riyadh, mu mun bi ta side Madina ne. Don da muka bi side Madina, muka yi Allah Allah, muka samu muka shiga cikin Makka. Inda muke hotel da mu muka sauka ko kuwa inda aka gera mu, mu mun kai handed, mun fuskanci wahala sosai sosai don ranan watan na Arabiya, ranan 8, ran da ake kai mutane a Mina. Samun zuwa Mina mun wahala don ba mu samu lori ba. Mu ba mu samu lori ba, wasu mu tafiyan kasa suka yi, wasu kuma sun saura cikin dakuna, ba su iya sun yi haji ba. To kuma kowa na duba kowane mutum da ya sauka Makka ya yi haji kenan, ko kuwa mutum ya sauka Makka ya zama alhaji ko kuwa ajiya. Wasu mu yawanci ba su samu sun yi haji ba, saboda shi akwai matsala da zuwa haji zuwa da visiting visa. Ni advice da zan ba jama'a, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ƙarshen rantsuwa, ba wanda ke bi na bashin rantsuwa. Idan mutum zai yi haji, ya yi roƙo Allah ya samu kuɗi ya biya kan hanyar da ake bi ake zuwa haji. Zuwa haji da visiting visa, wanda ya zo gida duka a samu cikinsu wasu su zo su zauna FM station su yi ma mutane gaskiya. Ta wurina da wanda ni na sani ya biya ga 30,000, amma inda muka sauka kuma banda 30,000 na kuma biya $1,000 na hotel, kuma abinci kai za ka dinga sai abincinka, kai za ka yi ta sai abincinka, ruwanka kai za ka yi ta sai, komi kai za ka yi ta sai. Da muka je Mina, wasu sun samu shigan Mina, amma da aka samu shigan Minan na ma, gaskiya na Allah, wallahi wasu mu mun ci albarkacin haji don wasu mu mun samu mun labe, mun shiga cikin hemansu, mun ci abincinsu, mun sha ruwansu. Wanda ba su samu ba sun hallaka sosai sosai don kan titi ga rana, ga zafi, ga yunwa, ga kishirwa. Don Mina ba abinci in ba shayi ake sayarwa ba. Mina mutum ya samu abinci yana wuya. Shi irin kamfin kamfin board board na. Saboda shi mu mun samu mun labe mun shiga albarkacin Haji Board. Ana ciki Haji Board na ta maganganu, eh, wasu sun zo sun ci amanar su, sun ɓoye sun shiga, a cire su. Ana nan sai a cire task force. Daga baya a ba su hankuri, maluma su ce musu su yi hankuri, sai su ce to sun ji, amma ba su yafe. Haka dai aka yi. Amma wayanda ba su samu sun shiga ba sun hallaka sosai sosai. So shi advice din da nake ba kowa, duk wanda yake so ya yi haji, ya yi ƙoƙari ya samu kuɗin shi ya bi genuine. Amma in wani ya ce kare ne, Allah sa mai shi nesi ya zo ya ga abin da ke ciki. Amma ni dai ban kuskura yi wannan mistake kuma.
A wannan karin, hukumar ƙasar Saudiya ta ɗau matakai daban-daban na hana 'yan bin bango shiga ƙasar domin yi wa mahajjata kutse. Ka kuka da kanka idan ka kuskura ka take dokar ƙasar Saudiya.
Allah ba easy ba ne, hanya yayi ƙarfi o. Wadansu sun saura hanya an ki bar su shigo. Yasa wanda dai yanka flight, wai in ba wanda ya zama agent ya yanka ma mai shi ba, ba yadda mai shi ya shigo. Wadansu sun je sun saura Casablanca, wadansu na hanya an ki bar su, kamar yau airport ma an ki bar su tashi. Ma muke duba waɗanda suka ce za su yi mana tag ga ya da su yi da mu. Kar su je su ba mu fake tag a je a kama mu. Wallahi ni dai gaskiya da na sani, da na gira Haji Board suka kira last minute tun sun rage bi sun zo. Wallahi because wanga abin kunya ne, a zo a ji an kama ka, Allah ya kiyaye. Muryar Tula, wallahi ina tsoro. Kin na ce wallahi. Wallahi last year kuma mutane sun use na Benin da sauransu easy. Amma wallahi this year dai abin ya yi tight. Ni wallahi ina tsoro because wanda ta karɓi mana hotel ga, sai wata ta karɓi muna, muka ce ba mu so wurin nan, sai aka kawo mu Masjidil Bilal ta wani hotel aka gwada muna, muka ce muna so. Wai wallahi this year abin ya yi tough. Wai in ma ya yi possible, maybe ranar Arfa an kai mu Arfa.
Kawai, amma ba mu ya mu je Mina. Wai crisis da kanshi ne. Ta yi aikin ga over 20 years, amma this year aikin ya yi tough. Allah ya sa ni na rasa ma ko mutum ya komo ne ko ya dai yi ma, ni ban gane ba.
Kana son ka yi aikin haji, ka bi Ghana Hajj Board, ka biya kuɗin da aka ce a biya, ka yi aikin haji. Aikin haji ai dama ba aikin wasa ba ne. Tun zamanin da masu tafiya da waɗanda aka zo aka fara shigan motoci zuwa can, a bi motan Taizan a ja bulla Sudan, a cross shi Red Sea har a shiga Saudiya, ba ƙaramin aiki ba ne. Aikin ibada aiki ne mai wuya. Shi yasa kar ka ce wai kai za ka bi wani, in ji bature wai shortcut, ka je ka yi aikin haji, ba daidai ba ne.
Kowace ƙasa tana girmama hukumar hajjinta, kai ma ka girmama taka. Kada ka take doka, idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. Da na sani kuma ƙeya ce. Wannan saƙo ne daga daraktan sadarwa na hukumar hajji ta ƙasa, Alhaji Abdulrahman Gwamda.